Shin ka taɓa samun high quality trading setup a 15 minute chart ɗinka, ko kuma koma wani kalar lower time frame kake yin amfani da shi? Ka samu setup ɗinka, komai da komai yayi aligning, kila ka samu liquidity sweep, ka samu order block, ka samu fair value gap. Kawai sai ka shiga wannan trade ɗin da confidence ɗinka, kana tsammanin ai kasuwa za ta tafi direct zuwa take profit ɗinka, amma kwatsam ba zato ba tsammani kawai sai kasuwa ta wuce direct zuwa stop loss ɗinka. Mostly na san a wannan lokacin za ka yi tunanin kila fa akwai abin da kai ba daidai ba wajen yin entry ɗin wannan trade ɗin, kila a wannan lower time frame ɗin, a wannan 15 minute chart ɗin akwai abin da kai ba daidai ba. To amma maganar gaskiya ita ce wasu lokutan problem ɗinka ya fara ne tun kafin ma ka buɗe 15 minute chart. Abin da yawancin beginner traders ba su gane ba shine, ko kuma suke yi ba daidai ba, shine daily bias. Ba wai ina magana bane akan top down analysis, ina magana ne akan yadda zaka san story ɗin kasuwa, yadda zaka san ina kasuwa take ƙoƙarin zuwa da kuma dalilin da yasa za ta wannan wajen, ka san kuma wani liquidity ne yake kiran kasuwa a daidai wannan lokacin. Saboda it doesn't matter how sexy ka samu kasuwa a 15 minute time frame, muddin baka san story ɗin da kasuwa take ɗauke da shi ba, to fa za ka yi ta ɓata lokacinka ne kuma za ka yi ta shan wahala. Wannan shi yasa a wannan bidiyon zan yi muku breaking down the easiest process da za ka bi wajen identifying ɗin daily bias. Farawa tun daga daily time frame zuwa 4 hours, sannan kuma za mu je zuwa 15 minute time frame domin wajen yin entry. Sannan zan nuna muku method ɗin da za ka bi wajen samun ka san wane candle kasuwa za ta yi printing a wannan ranar. Misali, a daily time frame za ka iya gane wane candle kasuwa za ta yi printing a wannan lokacin based on confirmation ɗin da ka samu. Wannan trade ɗin da kuke gani akan screen, na yi taking ɗin shi ne based on wannan process ɗin da zan yi muku bayani a cikin wannan. Saboda kada ku manta da ku liking wannan bidiyon, sannan ku share ɗinsa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon, guys. So kamar yadda kuke gani a wannan financial market ɗin, kusan kowa da ka gani da akwai yanda yake yin daily bias ɗinsa, sannan kowa da akwai kalan fahimtarsa. So amma based on my personality zan yi muku breaking down ɗin komai da komai kamar yadda kuke gani. So abu na farko da zamu fara yi shine zamu fara yin amfani da daily time frame. Ya yasa na ce daily bias ba wai weekly bias ba? So a daily time frame, abu na farko da zaka fara yi shine zaka yi define ɗin previous trading range ɗinka ko kuma current trading range ɗinka. Abun nema a nan shine kawai ka fahimci inda liquidity ɗin da kasuwa take yin targeting. So kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen, idan kuka duba, wannan shine recently formed valid pullback ɗin, ma'ana inducement ɗin. So a nan wajejen kasuwa ta yi sweeping na wannan inducement. Bayan kasuwa ta yi sweeping na wannan inducement ɗin, definitely mun sani idan har kasuwa ta yi, abu na gaba shine kawai za ta yi targeting na break of structure ne. Saboda haka mai wannan level ɗin shine lowest level da kasuwa ta je kafin ta dawo ta zo ta ɗauki inducement. Saboda haka shine zai yi mana aiki a matsayin break of structure ɗinmu kamar yadda kuke gani. So amma idan ku duba wannan daily time frame ne, ba za mu ce za mu ɗauki wannan one level level ba. Kawai yanzu abin predicting a nan shine mu gano wane candle kasuwa za ta yi creating a current day ɗin da za mu yi trading. So idan muka fahimci wane candle kasuwa za ta yi creating kuma muka san liquidity ɗin da kasuwa take yin targeting, so kuma mu san yadda za mu nemi entry wanda za mu yi bayani shi a gaba. So idan ku duba yanzu a daidai nan wajen, idan ku duba, market ɗin ta yi creating ɗin sort of a wasu internal structures kamar yadda kuke gani. Misali, wannan shine highest point da kasuwa ta je bayan ta ɗauki inducement kafin ta dawo ta fara targeting na wannan break of structure. Idan ku duba da market ɗin ta taho a haka, idan ku duba yanzu ta yi creating ɗin wannan lower low ɗin, sannan ta yi creating lower high, sannan kuma sai ta zo ta yi breaking ɗin wannan structure ɗin da ta yi creating ɗin wannan lower high ɗin, sannan kuma sai kasuwa ta sake creating ɗin wani lower high kamar yadda kuke gani. Sannan idan ku duba, kafin market ɗin ta zo ta yi breaking na wannan level ɗin, sai ta sake creating wasu series na internal structures kamar haka. Saboda haka yanzu kun ga ta ba mu wasu series na internal structures kamar yadda kuke gani haka, sannan ta zo ta yi breaking ɗinsu kamar yadda kuke gani yanzu haka. So idan ku duba yanzu a daidai nan wajen, normally idan ku duba yanzu mai market ɗin, sai market ɗin mai ta yi mitigating a daidai wannan level ɗin. Kun ga market ɗin ta juya ne dalilin wannan internal range. Bi ma'ana wannan fair value gap ɗin da kuke gani shine kasuwa ta yi mitigating. Ku duba yanzu gashi nan a nan yanzu, idan muka yi amfani da Fibonacci retracement muka ja shi daga wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin, za ku samu ku ga cewa mai market ɗin ta yi respecting na wannan fair value gap ɗin, duk da cewa ya zo mana a discount area, bai ƙarasa premium area ba kamar yadda kuke gani. Na san wasu za su ce wannan ai break ne. Ya clearly, based on lower experience da kake da shi, za ka iya kallon wannan a matsayin break, amma idan ka kalli candle ɗin guda biyu a matsayin candle guda ɗaya, za su yi maka indicating su ne. Domin yanzu wannan idan da aka koma weekly time frame, za ka samu an samu rejection ne mai kyau. Wannan yana representing kamar bullish, I mean bearish engulfing ne. So kamar yadda kuke gani yanzu, currently wannan shine current break of structure da muka samu, break of internal structure ko kuma break of valid pullback ɗin da muka samu kamar yadda kuke gani yanzu haka. So da haka yanzu, for example, mu zo mu marking ɗin shi. So abu na farko yanzu a daidai nan wuri da mun san cewa kasuwan ta yi breaking ɗin wannan level ɗin. Sannan abu na gaba, bayan ka fahimci internal series ɗin da kasuwa take creating, sai ka duba ka ga yanayin retracement ɗin da kasuwa. Idan ku duba tun daga ɗaukar wannan inducement ɗin, kasuwan sai ta fara tahowa. Idan ku duba bearish market na kasuwan, za ku ga cewar sellers suna da ƙarfi domin kasuwan tana ta creating ɗin series of bearish bearish candle ne.
Ku duba bearish candle ɗin, za ku gan su manya ne kuma dogaye. Idan ku duba bullish candle ɗin kuma, za ku gan su ƙanana ne. Hakan yana nuna mana cewa buyers ɗin gabaki ɗaya ba su da ƙarfi, sellers ne suke da ƙarfi a wannan market ɗin. Saboda haka yanzu kuma mun riga da mun san liquidity ɗin da kasuwa take targeting na wannan break of structure ɗin. Abu na gaba shine, menene abin da yasa da kasuwa ta zo da very force a daidai nan wajen, amma kuma me wannan force ɗin ya kasa ya breaking na wannan structure ɗin, kuma kasuwan ta rejecting daga daidai nan wajen? So wannan ya faru ne saboda wannan liquidity ɗin da aka ɗauka. Idan ku duba, akwai wani liquidity a nan, wasu suna kiran shi da suna structural liquidity, but it doesn't matter, ba kowa yake yin amfani da shi ba, but to be known, wannan liquidity level ne. So da haka shine wanda kasuwa ta ɗauka. Bayan kasuwa ta ɗauki wannan liquidity kuma ne, kasuwa tana moving ne from liquidity zuwa liquidity. Bayan kasuwa ta ɗauki wannan liquidity ɗin, wani liquidity ne kuma zai iya sawa kasuwa ta yi reversal? So idan ku duba daga daidai nan wajen, muna da wannan fair value gap ɗin. In fact, a saman shi ma muna da order block, wanda order block ɗin shine initiating na wannan fair value gap ɗin. Saboda haka za mu zo mu ja wannan fair value gap ɗin namu haka. Sannan idan ku duba a daidai nan wajejen ma kuma muna da wani fair value gap ɗin, gashi kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen kun ga muna da fair value gap. Idan mai kasuwan idan ta ga dama, za ta iya respecting na wannan fair value gap ɗin kamar yadda kuke gani, ta yi selling directly, ko kuma idan kaga kasuwan ta ga dama, sai ta zo ta yi mitigating na wannan fair value gap ɗin. So amma menene abin da currently based on observation ɗin da za ka yi amfani da shi? So idan ku duba a daidai nan wajejen, bayan market ɗin ta yi making na wannan rejection ɗin, idan ku duba mai candle ɗin Monday da ya zo, shi kuma sai ya sweeping ɗin wannan candle ɗin. In fact, na san some of you might say wannan ai kamar break ne. Yeah, break ne actually, but not a displacement. Idan aka samu displacement, shine yake mana indicating na cewar an samu real break, da bi ma'ana mun samu liquidity run ne. Amma idan aka samu irin wannan break close, misali yanzu idan muka yi amfani da Fibonacci retracement ɗinmu, ka zo ka saka gabaki ɗaya candle ɗin, za ka samu gabaki ɗaya almost 50% or almost 70% na body na wannan candle ɗin ya kasance ne yana cikin wannan previous candle ɗin, bi ma'ana Friday candle kenan. Saboda haka wannan zan ɗauke shi a matsayin sweep, amma shi kaɗai ba zai mana validating na cewar muna anticipating continuation na selling ba a daidai nan wajen. Za mu jira mu ga menene abin da candle na gaba zai. Idan ku duba kuma candle ɗin ranar Talata, shi ma sai ya zo bearish candle. Kun ga wannan ya nuna mana cewar an samu wannan fair value gap ɗin ya yi respecting. Sannan bayan samun wannan fair value gap ɗin ya yi respecting, wannan candle ɗin da ya sweeping previous candle low, shi ma ya yi mana aiki a wajen. Kun ga mun samu double confluence. Sannan kuma mai third confluence da muke da shi shine kasuwa tana targeting na wannan break of structure ɗin. So very important thing shine ka san liquidity ɗin da kasuwa take yin targeting. So yanzu mun riga da mun san liquidity ɗin da kasuwa take yin targeting kamar yadda kuke gani. Yanzu abu na gaba da zamu yi a nan shine zamu je zuwa 15 minute time, zamu je zuwa 4 hour time frame kamar yadda kuke gani. So zamu je zuwa 4 hour time frame. So kamar yadda kuke gani, idan muka koma zuwa 4 hour time frame, abin da kawai zamu mayar da hankali a kansa shine recent inducement ɗin da kasuwan ta ɗauka. Idan ku duba, wannan shine mai recently formed valid pullback ɗin da muke da shi yanzu a daidai nan wajen, kuma shine zai mana acting a matsayin inducement. So za mu yi marking ɗin shi a matsayin inducement. Sannan bayan kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin, da akwai wani internal range liquidity da kasuwa ta respecting. Ya muna da wannan fair value gap ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a, ko kuma za mu yi marking ɗin shi haka kamar shi nan. Wannan shine fair value gap ɗin da muke da, gashi nan haka. Za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan kasuwan ta yi respecting ɗin shi kamar yadda kuke gani. Sannan me bayan kasuwa ta yi respecting na wannan fair value gap ɗin, idan ku duba yanzu market ɗin kuma ta zo ta ba mu mai wannan like MSS ne ake ce mai ko ne, kasuwan ta yi breaking ɗin shi. Kun ga me mun ƙara samun wani mai bearish bias ɗinmu ya zama ready. Mun samu 4 hours, sannan mun samu daily time frame. Yanzu abin da za mu yi kawai shine za mu je zuwa 15 minute time frame domin mu yi catching na wannan trade ɗin na ranar Monday kamar yadda kuke gani, I mean na ranar Tuesday. Za mu je zuwa 15 minute time frame like this. A 15 minute time frame, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen kasuwan ta ɗauki wannan inducement ɗin, gashi. So bayan ka yi identify ɗin inducement ɗin da kasuwa ta ɗauka, sai mu jira mu ga wanne ne mai recent order block ko order flow da kasuwa za ta iya respecting. Technically, idan ku duba yanzu an riga da an yi mitigating na wannan recent order block ɗin, so ba za mu yi amfani da shi ba. Amma idan ku duba a saman shi muna da wannan kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan muna da, gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan order flow ne, gashi nan a daidai nan wajejen haka muna da shi. So za mu yi marking ɗin shi a matsayin like order flow ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan mun yi marking ɗin shi a matsayin order flow ɗinmu, a cikinsa kuma still muna da wannan order block ɗin shi ma gashi, wanda duka muna anticipating da cewar za su yi respecting na wannan kasuwar. Sannan menene, ina ne target ɗin kasuwa? Wannan shine main target ɗinmu, wannan kuma shine inda za mu iya ɗaukar partial ko kuma ma ka saita break even, domin shine break of structure na 15 minute time frame kamar yadda kuke gani. So for example, this is our break of structure na 15 minute time frame kamar yadda kuke gani. Sannan wannan level ɗin, idan muka ga dama a daidai nan wajejen za mu iya making re-entry. Idan ku duba a nan wajejen, bayan kasuwan ta yi mitigating na wannan level ɗin kuma ta yi sweep har ta yi breaking. Amma menene, idan muka ce za mu yi making trade, za mu yi entering ɗin trade ɗin mu a nan, stop loss ɗin mu dole sai ya zo zuwa high ɗin wannan level ɗin, domin shine last level da muke jira Kasuwa ta yi mitigating kafin a samu wannan continuation ɗin, wanda idan muka ce za mu yi haka, kun ga abin da za mu samu gaba ɗaya 1.8 RR ne. Kun ga kowa ratio 2 bai kai ba. Sannan kowa ya sani minimum risk to reward ɗin da nake amfani da shi shine 2 RR. Saboda haka yanzu a daidai nan wajen abin jira shine is either kasuwa ta yi mana sweeping wannan liquidity level ɗin. Ya zama liquidity level, domin idan kuka duba yanzu ka zo kana karantar kasuwar yanzu, for example, kasuwar ta yi making ɗin higher high ko sannan higher low, sannan a daidai nan wajejen kasuwar sai ta fara making ɗin haka, sannan ta haka. Saboda haka yanzu wannan level ɗin an yi breaking ɗinsa. Bayan breaking ɗinsa kuma still kun ga wannan high ɗin nasa kenan ya zama mana mai liquidity level ne. So a daidai nan wajejen idan har kasuwan ta yi mitigating ɗin, ta iya sweeping ɗin wannan level ɗin ma, za mu iya neman entry a daidai nan. Idan kuma kasuwa ta yi mitigating ɗin wannan order block ɗin ma, fine, hakan ma shi ne abin da muka fi so. Idan muka ga dama za mu iya saita limit order haka, ko kuma mu jira kasuwa ta zo wajen, domin a gaskiya tun daga 2026 ɗin nan ni ba na daina saita limit order saboda na ɗan ji a jikina ba laifi. Saboda haka ba zan saita limit order ba, za mu jira mu ga wani irin rejection za mu samu a wannan. Idan ka duba yanzu a daidai nan wajejen kasuwan ta yi menene? Kasuwan ta yi taking na wannan liquidity level ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan kasuwa ta yi taking na wannan liquidity level ɗin, a nan wajejen kana da two option. Immediately kafin kasuwa ta yi printing na wannan red candle ɗin, idan muka yi amfani da sequence ɗin candle break close, ba wai candle displacement ba, za mu duba mu ga cewar mai tabbas wannan sweeping ne, ba wai liquidity ba aka samu a daidai nan wajejen ba. Saboda haka definitely bayan wannan candle ɗin ya kulle haka, za mu yi saita entry ɗin mu a nan, sannan mu targeting stop loss ɗin mu zai kasance saman wannan order block ɗin in case, sannan za mu yi targeting wannan level ɗin kamar yadda kuke gani. This is what I mean. For example, a ce market ɗin ba ta printing na wannan bearish candle ɗin ba kamar yadda kuke gani. A nan wajejen za mu iya saita mai entry point ɗin mu haka. For example, a nan wajejen za mu iya saita entry point ɗin mu, amma first stop loss ɗin ta ya kasance zuwa a saman wannan level ɗin, because anything can definitely happen. So a daidai nan wajejen bayan kasuwa ta yi printing na wannan level ɗin, idan har ka tsaya jira, for example a ce ka yi missing ɗin wannan entry ɗin, so za mu yi entry ɗin trade ɗin mu based on wannan engulfing ɗin da muka samu. Kun gan shi a nan kamar an samu change in state of delivery. Waɗanda suke yin SMC already sun riga da sun san wannan. Za ka yi saita entry ɗinka a nan, stop loss ɗinka amma a saman wannan candle ɗin, last candle ɗin, sannan shi ma za mu yi targeting ɗin level ɗaya, zai baka one ratio 2 is 1 kamar yadda kuke gani. So amma dai wannan entry ɗin doesn't matter because that is not what I take. So kamar yadda kuke gani, za mu jira mu gani. Don ku duba yanzu gashi nan waɗanda suka yi entry, market ɗin ta riga da ta su. So advisable idan har ka shiga trade kalar wannan, ka tabbatar da cewa ka yi taking partial a daidai wannan wajen. Kasuwa tana breaking wannan structure ɗin, ka yi taking partial a nan, ka ɗauki abin da ka ɗauka, sannan ka bar sauran su je zuwa take profit kamar yadda kuke gani. Kuma kasuwa ta yi printing na wannan bearish red candle da muke anticipating kasuwa za ta yi creating a ranar Wednesday. Wannan shine yadda zaka identify ɗin daily bias ɗinka da kuma process ɗin da zaka bi. Kawai abin da kake buƙata shine ka san wani liquidity kasuwa take targeting, daga wani liquidity to, sannan kuma ka duba ka ga su wane ne suke da control a current market ɗin, sannan kuma ka zo zuwa 15 minute time frame. Ba wai kawai kai tsaye ka zo zuwa 15 minute time frame ka ce zaka nemi trade ɗin maka ba. Sai mu haɗu da ku in my next video. Allah ya samu dace.